الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da wato dawowa a cikin wannan daura da muke gabatarwa, wato ta a cikin littafin Alƙawa'id al'usuliyya al-mu'athira fi masail aqidati ahli sunnati wal jama'a, wanda kuma wannan shine zamanmu na biyu. A jiya mun yi zama ɗaya na iftitahi, a yau muka yi zama na biyu, muka fara bayani a cikin littafin. A yanzu kuma muka dawo don ci gaba da karatunmu. A yanzu za mu tashi ne a safha ta 22 a cikin wannan littafin. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan ƙarko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. To, za a shiga cikin karatu gadan-gadan, da haka muna buƙatar natsuwa sosai ga 'yan uwa, saboda karatu wanda yake da alaƙa da ƙa'ida yana buƙatar sai hankalinka yana halarci. Safha ta 22, ahammiyatul qawa'id, ahammiyatul qawa'id al-usuliyya wa bayanu anna laha ta'thiran fi ilmi al-aqida. Yanzu za a yi bayanin muhimmancin ƙa'idodi na usul. Mu maido hankalinmu a nan. Ɗazu mun faɗa, duk in ka ga mutum ya ci amfanin abu, muhimmancin sai sani. Yanzu da yawan mutane, saboda ba san muhimmancin ilmi ba, ba ruwansu da ilmi. Su a ganin su akwai abin da ya fi ilmi kima da daraja. Masu neman kuɗi, baka ga mutum yana shiga rami ba, ƙarƙashin rami, ya yi wato rami don ya je neman arziki. To ai kaga ya dagi. Kuma har mutuwa ana yi, masu gina zinari, sai a ce ƙasa ta rubta. Idan ƙasa ta rubta, wani ba a ma iya hiddo shi, sai dai a ce to ga daidai inda ya rubta, a yi sallah, a zo a yi alwala, a yi masa sallah. Mutane sun daina neman kuɗi, ba a mutuwa wajen neman kuɗi, an daina. Saboda bi? Saboda sanin kimar kuɗi. To shi yasa sanin muhimmancin abu yana daga cikin abin da zai taimaka ma ka ƙara samun dagewa da jajircewa akan wannan abin. Ahammiyatul qawa'id al-usuliyya wa tahtahu far'ani. Yace al-far'u al-awwal fihi bayanu ahammiyatul qawa'id al-usuliyya fi istinbat al-ahkam ash-shar'iyya umuman. Za a yi maka bayanin muhimmancin ƙa'idodi na usulul fiqh a wajen fitar da hukumce-hukumce na shari'a umuman gaba ɗaya.
الفرع الثاني فيه بيان أن القواعد الأصولية لا تختص بعلم الفقه. Mu saurara da kyau, za a yi bayanin cewa ƙa'idoji na usulul fiqhi la takhtassu bi ilmi fiqhi, ba su keɓanta da ilimin fiqhu ba kamar yadda muke jin an ce usulu usulu usulu, sai ka sa tsammanin bayanin fiqhu ne kawai suke yi. Wa anna laha ta'thiran fi ilmi al-aqida. Mujiya da kyau, wa anna laha ta'thiran fi ilmi al-aqida. Ashe ƙa'idodin usulul fiqh suna da tasiri, ana iya amfani da su a wajen mi ilimin aqida, wanda da yawan mutane ba za su taɓa sa tsammanin ma akwai wannan ba. Abinda suke tunani da an ce ilimi na usulul fiqh yana da alaƙa ne da fiqh kawai. To za mu ɗan taɓa alfar'ul awwal. Alfar'ul awwal, ahammiyatul qawaid al-usuliyya, me yake nuna muhimmancin su? Inna min ahammil ulumil musilati, inna tabbas min ahammil ulumi, yana daga mafi muhimmancin ilimi ko ilmummuka, almusilati ila ma'rifati muradillahi ta'ala, waɗanda suke kai mutum ya gane abin da Allah yake nufi fi kitabihi, a cikin littafinsa, wa muradi rasulihi sallallahu alaihi wasallam, da abin da manza Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi a cikin hadisansa, fi sunnatihi, a cikin sunnarsa, ilma usulil fiqh, ilimin usulul fiqh shi zai kai ka ka gane aya ga abin da ake nufi da ita, hadisi ga abin da ake nufi da shi. Don mi? Don shi ne tushen fahimta. Ai da ka karanta Qur'ani me kake son ka yi? Ka gane ma'anarsa. Da ka karanta sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam me kake son ka yi? Ka gane abin da yake nufi. To in babu ilimin usul fiqh kuma ba za ka gane ba. Yace to fa huwa min ashrafil ulum, yana daga cikin mafi kimar ilmin muka, wa a'zamuha wa a'zamiha qadran, kuma yana daga cikin mafi ilmin muka mafi daraja, wa aktharuha naf'an, kuma mafi amfani. Wani zai iya cewa to ai sahabbai ba san usulul fiqh ba, don wani shubha da ake kawowa, ai zamanin sahabbai babu usulul fiqh, to ya za a yi su sun ka gane Qur'ani da hadisi? Sai ya ce a su na farko Larabawa ne, ka taba jin sun karanta nahawu ko sarfu ko balaga? Saboda su yaren su ne waɗannan abubuwan sun san su, ba sai an koya musu ba. To haka fahimtar nassi su tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, shi zai kwatanta musu kaza ya fassara musu. To abin nan da suka yi rayu akan shi shine aka tattaro aka kira shi usulul fiqh. Shi yasa an ka ce alkitabu was sunna ala fahmi, inda ahli sunna suka bambanta da saura. Kowane mutum zai zo ya ce shi alkitabu was sunna, alkitabu was sunna, sai mu ce mun ji, amma ala fahmi salafi salih ita ta bambanta ahli sunna da sauran mutane, saboda shi sauran ala fahmihi ne huwa. To ala fahmika kaga akwai matsala. A'a, fahamuka labudda an yakuna mabniyan ala fahmi salafi salih. To wa yumkinu bayanu ahammiyatihi min iddati jawanib. Za a yi bayanin muhimmancin usulul fiqh ta ɓangarori daban-daban, amma za mu ɗauki guda uku, ukun ma daidai inda muke da buƙata. Riƙe al'awwalu, na farko, anna ma'rifatal qawa'id al-usuliyya, sanin ƙa'idodin usulu, sharuɗun, sharaɗi na lil hukmi alal masail shar'iyya, kai hukumci akan mas'ala ta shari'a. Mas'ala ta shari'a yin hukumci da ita sai an gina ta akan usul. Walifta'i walilifta'i fiha, kuma kai fatawa.
Malamin da bai san usulul fiqh ba bai dace ya fatawa ba. Don mi? Don saboda shi usulul fiqh shi zai sa a tace cikin hukumce hukumce da maganganun malamai da dalilai a ba da fatawa. To wanda bai san usulul fiqh ba, ko ya ba da fatawa, kawai fatawa ce dai zai bayarwa, irin waga fatawa ta takalidanci. Tunda an ka tambaye shi dalili sai ce a shi dalilin shi ma kawai dai malamai sun ce kaza. Da an ka ce to ina dalilin malamai, sai ce malamai aka tambaya dalili. Kaga akwai matsala. To sannan ya ce zalika annaha al'umdatu allati ta'assasa alaiha al-ahkam. Su ka'idodi na usulul fiqh akan su ne aka gina hukumce hukumce na mi? Na shari'a. Ba sai na shiga cikin bayanan Imamu Shafi'i ba, sai mu zo zuwa safha ta 23. Athani, mun ga wuri, anna ma'rifataha, sanin ƙa'idodi na usulul fiqh, tahmi, tana tsarewa, kiyayewa, kariya ce, tahmil muftina, tana kare masu fatawa, fil masail shar'iyya, a cikin mas'aloli na shari'a, min at-tanaqudi, daga tufka da walwala. Fallazi yatakallamu fi ahkamid dini, mutumin da yake magana a cikin hukumce-hukumce na addini, duna an ya ta'ammaka, ba tare da ya zarfafa ba, fi ma'arifatil qawa'idil usuliyya, wajen sanin ƙa'idodi na usulil fiqhi, wa kaifiyyati tatbiqiha, ko kuma bai san yadda ake aiki da su ba. Sani daban, sanin yadda ake aiki daban. Zaka ga mutum ya karanta nahawu amma bai in yana yin larabci sai ka ji kurakurai sun yawa, saboda ya karanta ka'idodin. Wani ma ya haddace alfiyar amma bai san yadda ake tatbiqin ba. Shi yasa karanta littafin tajwidi daban, iya karanta Qur'ani da tajwidi daban. Wani zai karanta littafin tajwidi 10 amma wala bai iya karatu ba. Saboda mi? Saboda shi larabcin yake koyo, ba ka'ida yake son ya gane ba. In ka gane ka'idar gunna, an ka ce al-ghunnatu hukmuha mi? Ha? Hukmuha al-izhar inda madha? To hukmuha al-ghunna miqdaru. To wannan larabcin wani zai karanta shi ya koye shi, amma matsalar in aka zo cikin karatun Qur'ani bai tatbikin wannan ka'ida. Shi yasa sanin ka'ida daban, aiki da ita mi daban. Bari mu ba da misalin da kowa zai gani. Karanta Qur'ani ka san fassarar shi daban, aiki da Qur'ani daban. Dan akwai waɗanda sun karanta Qur'ani amma ba sa aiki da shi. Muna ganewa? To shi yasa da tajwidi da usulul fiqh da usulul hadisi da usulul tafsiri mutum na iya karanta su, amma in ba a koya mishi yadda ake aiki da su sai zaman to bai iya aikin da su ba. Amma zai iya karanta su, gashi ya karanta su amma bai san yadda ake aiki da su ba. Misali mota, mutum na iya zuwa auto école a koya mishi yadda ake mi tukin mota, amma in bai da mota bai iya tuka mota ba. To ya ce to wa kaifiyati tatbiqiha, duk wanda bai san yadda ake amfani da su ba, an gane ko? Falladhi yatakallamu fi ahkam ad-din duna an yata'ammaqa fi ma'rifati al-qawa'id al-usuliyya wa kayfiyati tatbiqiha ta'ti fatawahu, sai fatawoyin shi su zo mutanaqida, masu cin karo da juna. Fayufarriqu bainal mutamathilati, abubuwan da suke masu kamanceceniya da juna sai ya rarraba tsakankanin su. Alhali komi abubuwan da suke da kama da juna ya kamata su ɗauki mi hukunci iri ɗaya. Wa yusawwi bainal mukhtalifati, ababen da suke rarrabe sai ya hada su ya ce duka ɗaya ne. Wa hadha yud'ifu thiqa fi ma yaqulu, wannan zai sa mutane ya raunatar da yadda da take tsakanin shi da mutane. Ka zo ka ce abu kaza halat ne, gobe ka zo ka ce haram ne, za a yadda da kai? Gani. Wa yusi'u ila shari'ati, kuma sai ya cuta ma shari'ar musulunci. Sai dan barike to ya ce non, ya des contradictions. Ka gani? Contradiction, a'a, shi mutumin ne bai gane shari'a ba. Wa yuqallilu min qimatiha, kuma sai shi rage ma shari'ar musulunci kima fi nufusil jahilina biha, ga waɗanda suke sun jahilci shari'ar musulunci, minal muslimina, na daga musulmai, au ghairihim, ko ba musulmai ba. Mu je na uku, al-thalithu, Anna ma'rifat al-qawaid al-usuliyya, sanin ƙa'idodin usul, wa tatbiqaha, da tabbatar da su da aiki da su, ala wajhiha sahih, akan fuskar da ta dace ingantatta, fiha, da su waɗannan hukumce-hukumce, hifzun aqidatul islamiyya. In an kiyaye ƙa'idodi na usulul fiqh aka yi aiki da su, za a kiyaye aqida ta musulunci. Bi himayatil usulil istidlal, domin za a kiyaye usul na istidlal, wato usul na kafa dalilai. Warradda ala shubahil munharifina, kuma a yi raddi ga shubhohin karkatattun mutane. Ma'ana, idan ka gane ƙa'idodi na kare aƙida, ka gane ƙa'idodi na kare shari'a, to kullum za a yi da kai. Domin mi? Domin za mu kare aƙidar mu, mun koya ma matasanmu ko mun mutu, ga dalilanmu, ga dalilan aƙidar mu. Mun rubuta mun ajiye, don ba mu ne musuluncin ba, mu musulmai ne, za mu iya mutuwa, musuluncin yana nan baya mutuwa. An gane wannan? Allahumma amin. To, alfar'u thani, ɓangare na biyu, bayani anna ilma usulil fiqh, bayani wanda yake nuna ilimin usulil fiqh, la yahtassu bi ilmi fiqh, baya keɓanta da ilimin fiqhu, wa anna laha ta'thiran fi ilmi al-aqida, yana da alaka da ilimin aqida. Kun san inda muka samu matsala, shi ilimin fiqhu da anka zo anka ce muna ilimin fiqhu, sai anka ce muna shi wannan ilimin fiqhu koyan mas'alolin da muke yi na sallah da azumi da zakka shi kaɗai ne fiqhu. Muna gane ko? Amma ba a nuna muna cewa a'a, ba yana nuna shi kaɗai ma'anar fiqhu take nufi ba. Ita asalin fiqhu tana nuhin fahimta. Aqida a wajen malamai magabata akwai lokacin da suke kiranta fiqhu. Imamu Abu Hanifa yana da littafi sunansa Al-Fiqhul Akbar, babban fiqhu, littafi ne na aqida. Saboda mutumin da bai fahimci aqida ba zai yi addini daidai? Kai, mu komo gida, littafinmu na littattafanmu na malikiya, tunda nan fiqhul malikiya muke karatu ko a hallari ko ba, ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi, abu na farko wanda ya wajaba akan baligi namiji ko mace, sai ce mi? Tashihu imanihi, ka ingantar da imaninka. Mutumin da bai yi karatun aƙida ba zai iya ingantar da imaninsa? To shi yasa an ka ce fiqihu, wai wasu sun ka ce wai abin da ake nufi da fiqihu ai shine ka fahimci hukuncin shari'a. La, tafsiri ma Sayyidina Ibnu Abbas radiyallahu anhu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai masa addu'a sai ce mi? Allahumma faqihu. Ba shi na nuhin a koya mai fiqihu ba, dan wannan lokacin babu Abu Hanifa, babu Maliki, babu Shafi'i, babu Ahmad bin Hanbal. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridillahu bihi khairan, sai ce mi? Yufaqihu fi din. Nan ba ana nufin kawai ka koyi fiqihu ba, dan wannan lokacin babu ma mazahib da aqidar da wancan fiqihun duk cikin fiqihu suke. Muna ganewa? Amma a ina ne bambancin yake? Malamanmu ne daga baya sai suka ce a sanya mai suna fiqihu, balma furu'u suke kiran shi. Su ilmin furu'u suke kiran shi don mi? Don furu'un ne daga mi? Furu'ul aqida ne. Al-fiqhul akbar huwa al-aqida, thumma far'uha ilmul fiqh. Sai ka ji an ce wancan ya san huru'a. Huru'a, huru'a fa'un ce, furu'a ne. Saboda a bahaushe wani lokaci fa'un sai ya maida ta mi? Ha'un. Huru'a wai furu'a ne. A fiha ainun jariya sai ce hiha. A to furu' ɗin ke. To mu riƙe da kyau wannan, yana gane na motsa bai komi ba, shi ya tsaya nan. Qad yatabadaru, ya ce yana yiwa yayi gagawo zuwa li azhani ba'd nas, ga kwakwalen waɗansu mutane ko hankalinsu ko tunaninsu, anna ilma usulil fiqh, Cewa ilimin usulul fiqh taqtasiru fa'idatuhu, fa'idar shi tana tsayawa ne ala ilmil fiqh, akan ilmin fiqh. Da ba haka muke da yau mu muke tunani, da an ce usulul fiqh sai ka sa tsammanin yana da alaka ne da fiqh kawai. Bi sababi idafatil usuli ila al fiqh, ya ce wani lokacin ma saboda an danganta usulu zuwa ga fiqh fi tasmiyati hadha al ilm, tunda an ce usulul fiqh ba a ce usulul aqidati ba, sai mun kasa tsammanin yana da alaka ne da mi, da fiqh kawai. To bali malam shi maka bayanin wannan shubha, ya za a warware ta. Na'am, ya ce eh haka ne. Alfa'idatul kubra, babbar fa'ida, min ilmi al-usuli, daga ilmin usulu, tazharu, tana bayyana ne, fi ilmi al-fiqh, a cikin ilmin fiqh, illa anna hadha, sai dai wannan, la ya'ni annahu usul lil fiqh faqat duna ghayrihi min al-ulum, ba yana nuna kawai yana da alaka ne da fiqh ba, ba tare da sauran ilmin muka ba. Bal huwa aslun lil ulumi shar'iyya. Ga wanda yake motsi nan. To shi kenan. Yace bal huwa aslun lil ulumi shar'iyya, a'a, asali ne na ilmin mukan shari'a gaba ɗaya. Wal mu'inu ala fahmi nususil kitabi was sunna, kuma shine zai taimaka ma ka fahimci nassi na alqur'ani da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan in zai taimaka maka ka fahimci alqur'ani da sunna, ai cikin alqur'ani da sunna ba fiqh da akwai ba, akwai kuma aqida, tafsiri ma nan na za a same shi. Qala ibn Juzay, ibn Juzay wani malami ne aka ce ba ibn Juzay, malami ne na ƙasar Andalus. Matsalar mu ko sunan malamai wani bai sani ba. Yanzu da ka gane mu nan ga sai ka ji ɗalibin ilimi ya ce Jalalaini ya ce, Jalalaini ya ce, malam Jalalaini ya ce. Wannan magana kuskure ce. Duk duniya babu wani malami suna ne Jalalaini. Malam ya ce ai bayani, ai malam bayani ko za a yi. A duniya gaba ɗaya babu wani malami suna ne Jalalaini, ba a yi shi ba. Asalin yadda maganar take, wani malami ne sunansa Jalaluddin Al-Mahalli, malami ne a ƙasar Misra. Sai ya yi littafi na tafsiri, ya fara rubutu, ya fara rubutu, ya fara rubutu, ya zo izu 30, sai Allah ya masa rasuwa. Da ya mutu, to kasan littafi in an ce rabi da rabi ne, da yawan mutane sai su ji kasala wajen karatun shi. To yana da wani ɗalibi, shi ko sai ya ɗauko littafin, duk da yake shi ɗalibin nashi ya ce, ya faɗa, ya ce ni a tsarin rayuwata ban saba rubuta littafi ba kamar a takaitacce, na saba da yin rubuta manya-manyan littattafai. Ana ganewa? Ya ce to amma kada littafin fa'idar shi ta zamanto ta takaita ga waɗansu mutane, sai ya ƙoƙari sai ya cika sauran. Muna ganewa? Shi ko sai izu nawa kenan? 30. To shi kuma sunan shi Jalaluddin As-Suyuti, wani yanki da ake kira Asyut a ƙasar Misra, wata jiha ce. Mutumin da ya fito daga wannan jihar sai a kira shi Suyuti ko Asyuti. To amma kawai sai aka shirya Alhamza. Imam Suyuti wannan mai al-Itqan fi ulumil Qur'an. Muna ji malam? To ga Jalaluddin Al-Mahalli, Jalalu ɗai kenan. Ga Jalaluddin As-Suyuti, sun zan nawa? Sai an ka ce tafsiru Jalalaini. To amma wani arziki suno wani malami ne Jalalaini. An gane yan uwa? To da haka ilimi wani lokaci hatta da sunan malamai ba mu kware da sani ba, ko malami da wani malami sunansu daban, sai ka ka afka cikin kuskure. Kaga yanzu kamar Tabari, Imamu Tabari, Imamu Tabari cikin ilimin tafsiri uku ne. Akwai Tabari mai Jami'ul Bayan, akwai Tabari mai tafsiri Ayatul Ahkam wanda ake kira Ilkayyal Harasi, mai tafsiri na Ayatul Ahkam na Imamu Shafi'i, fiqh Shafi'iyya. Akwai Imamu Tabari na 'yan Shi'a. Waɗancan biyu na ahalis sunna ne. To kai in an ce ma Tabari, ka ɗauko littafi Tabari ya ce, ya an ka tambaye ka wani Tabari, sai ka ce wani Tabari akwai, Tabarin guda ne ai. Kun ga akwai hatsari.
Shi yasa ɗaliban ilimi yana muna da matsaloli ƙwarai da gaske. Yanzu da an ce Ibnu Kathir, abin da wani zabura ya ce mi mai tafsiri. To kafin ai wannan Ibnu Kathir, akwai wani Ibnu Kathir da an kai ya kai shekara 500 da barin duniya. Ibnu Kathir na ilmul qira'at, akwai Ibnu Kathir al-qari al-muqri, akwai Ibnu Kathir al-mufassir. In ka ji an ce qira'a ta Ibnu Kathir, ba wannan mai tafsiri ake nufi ba. Wancan Ibnu Kathir wanda ya rayu a Makka, ƙari'i, shi ake zance. Shi ko ga Ibnu Kathir mai tafsiri ɗalibin Sheikhul Islam Ibnu Taymiyyah ne. Shi yasa Imamu Shatibi ya ce wa Makkatu Abdullahi fiha muqamuhu huwa Ibnu Kathirun kafirul qaumi mu'tala. Kai yanzu kullun in ba bambanta ma an kai ba, kullun kaji an ce Ibnu Kathir, bugu guda kake musu, akwai matsala. To wannan na dan ba da misali. To shi Ibnu Juzai wani malami ne daga cikin malaman Andalus, yana da littafi At-Tashil fi Ulumi Tanzil, tafsiri ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. To ya ce rahimahullahu, ya ce mubayyinan sharafa hadha al-ilm. Ibnu Juzai yana bayyana mana sharafi na ilimin usulul fiqh. Yace wa innahu, lalle shi ilimin usulul fiqh, la ni'mal aunu ala fahmi kitabillahi, ma da lai zamanto abin taimakonka wanda zai taimaka ma ka fahimci littafin Allah wa sunnatin rasuli sallallahu alaihi wasallam, ka fahimci kuma sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace to wa alaihi, idan muka fahimci wannan magana, fala yastaghni anhu talibu ilmi al-fiqh, wani ɗalibin malami, ɗalibin ilimin fiqh bai wadatuwa zuwa ga usulul fiqh, wala taliba ilmi hadisi, ko malamin da zai nemi ilimin hadisi. Don ilimin usulul fiqh yana da alaƙa da riwaya, zai faɗa maka usulin riwaya. Ka tai ka diba duk cikin littafan usulul fiqh, zaka ga an sa babul kitabi was sunna, ya sunna za ta tabbatuwa. Ilimi na mustalahul hadisi akwai karatun shi a cikin mi? A cikin usulul fiqh. Ilimi na usulul tafsiri akwai ɓangaren shi a cikin mi? A cikin usulul fiqh. Sannan kuma ilimin usulul fiqh bayan zai nuna maka hadisin da ya kamata a karɓa da wanda ba a karɓa, kuma in hadisi ya tabbata ya za a yi a gane wannan ma'anar ta inganta ko bata inganta ba. Matsalar, ya ku yan uwana, ba wai tabbatuwar nassi ba ce kawai matsala, abin da ake son a fitar cikin nassi ya inganta ko bai inganta ba. Yanzu wata rana aka tambayi wani mutum, ya halatta a yi rawa ko ba a bai dace a yi rawa ba? Yace ya halatta a yi rawa. Danser, ko ba shi bari da français, le verbe danser, to dance. Yace ya halatta. An ka ce akar maka Allahu, ina hujja? Yace gashi na Allah ya faɗa, ba ku ji ba? Allah ya ce urkud bi rijlika, ka buga kafafuwanka a ƙasa mana. To yanzu abin tambaya, wannan ayar muna shakka ayar Alkur'ani ce? A'a, amma ma'anar da ake son a fitar ƙarƙashin ta shine ba mu yarda da shi ba. To shi usulul fiqh zai nuna maka ko da nassi ya tabbata, sai ya ce to ma'anar shin ta inganta ko bata inganta ba. Yace wala taliba ilmat tafsiri, kuma haka ɗalibin ilimin tafsiri yana buƙatuwa zuwa ga mi? Zuwa ga usulul fiqh, saboda usulul fiqh zai taimaka ma ka gane waccan ma'ana da wancan ya faɗi tafsirin shi bai yi ba, ma'ana da shi za a gane wannan ma'anar ta inganta, wannan bata inganta ba. Muna gane ba? Yanzu misali a zo cikin ilimin tafsiri, a zo a kawo wata aya sai a fassara ta, sai wani ya fassara can haka, wannan ya fassara haka, sai a ce to ta wane daidai ce, ta wane ba daidai ba ce. Abu na farko, in za mu zo, ba wai don saboda ina son wane ba zan ce tashi ta yi, ta wane ba ta yi ba, ba haka ake yi ba. Kuma ba don saboda wannan ɗan garinmu ne ko ba ɗan garinmu ba ne, ko don ɗan ƙabila ta ne ko ba ɗan ƙabila ta ba ne, ba haka ne ake gane gaskiya ko ba gaskiya ba. Kun san ita wannan ƙa'ida tana tasiri ga mutane. Wani da kaji ya ce wancan yana da gaskiya, to ɗan gidansu ne. Koko da an zo za a yi, ya duba ya duba sai ce ina ɗan garinsu. Ba ɗan garin ku ake buƙata ba, ba ɗan ƙabilar ka ake buƙata ba, ba ɗan unguwar ku ake buƙata ba, ba ɗan familin ku ake buƙata ba, ba ɗan unguwar ku ake buƙata ba, ba ɗan jihar ku ake buƙata ba, ba ɗan ƙasar ku ake buƙata ba, ba ɗan ƙabilar ka ake buƙata ba. Wa ya faɗi daidai? To sai a koma zuwa ga ƙa'idodin ilmi. To wani mutum aka zo ana tafsiri, an ka ce almalu wal banuna zinatul hayatid duniya. Wannan aya ai mun santa.
Almalu dukiya, ko ba haka nan ba ne? Wal banuna da mi? Da ƴaƴa. Ce a'a, ba ƴaƴa ake nufi ba. Yace wal banuna da gine-gine. Allah ya ce, sai aka tambaye shi, akarmaka Allahu, albanuna fa jam'i ne na ibn? Ya ce oh, albanun jam'i ne na albiniyatu. Aka ce haba akarmaka Allahu, to ina hujja? Ya ce to hujjar shi, idan kana da ɗa 100, ya ce ba zinatul hayatud duniya ba ne, mushkilatul hayatud duniya ne. Ya ce amma in kana da gida 100, ya ce ai ƙawa ce. To kun ga yanzu irin waɗannan masu irin wannan aƙidun suna nan, har da mazhaba yanzu turawa suke taimaka ma. Kadiba cikin Mafatihut Tafsir na Ustad Dr. Sa'ad Al-Khatib, wasu larabawa ne suke da wata aƙida da wata mazhaba wadda ta saba ma aƙida ta magabata, shine mazhabul hadatha fi tafsiril Qur'an. Akwai shi fil adab wa fi tafsirin nusus. Wai yan hadatha ne sun ce ba wani ƙa'ida ta tafsirin Qur'ani ko a ce hadisi ko wani abu, kawai in kana jin larabci abin da ka fahimta shine kawai tafsiri, kai yadda ka ga dama. To kun ga yanzu irin wannan in babu ƙa'idodi sai a yi, sai a samu matsala. To amma sai mu ce yanzu duk malaman lugha sun yi ittifaqi albanun da wawun da nunun jam'i ne na muzakkarus salim, domin albiniyatu jam'in ta albiniyatu ne. Na ɗai kenan. Na biyu kuma uslubin Qur'ani yana haɗa mata da dukiya a wuri daban-daban, don galibi suke sa wa ɗan adam ya ma bijire ma Allah. Allah ce an kana zamalin wa banin idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Sannan ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Sannan can cikin suratu Ali Imran ya ce mi zuyyina lin nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantara. Kaga ashe wannan in mun ka bi ka'ida ta uslubin Qur'ani yana nuna albanun na ana nufin mi, ana nufin yaya. Amma saboda turawa suna son su yaƙe mu, sun san muna yawa, muna yawan haihuwa, ana ta haifan muna da yaƙe-yaƙe da abubuwa don mu ƙare, Allah bai ƙarar da mu ba. To sai su ce ai ƴaƴa Qur'ani ya ce ba zinatul hayatid duniya ba, ƴaƴa ba ƙawa ba ne, ba ƴaƴa ake nufi ba, gine-gine. Kana da gida 100 baka da ɗako guda, ya za ka yi? Ko tai ku tambayi waɗanda ba su da ƴaƴa, sai kuka suna ta ɗauko ƴaƴan masu kuɗi, suna ta ɗauko ƴaƴan ƴan uwansu su riƙe, suna ganin kamar su ne ƴaƴansu. Sai kaga mutum idan za a raba shi da ɗan wani ɗan uwansa, in bai ta haihuwa sai ce wani ya za ka yi min haka, na saba da yaron nan, ka ban min shi mana. Munan Nijar ai an yi ta shekarun da sun ka gabata, akwai manya-manyan mutane da an ka kama sun je sun sayo 'ya'ya. Haka ne ko ba haka ba? Cikinsu akwai wanda bai da kuɗi? Babu talaka guda cikin wannan badakalar. Allah ne ya kama su. Kullum suna zagin mu su ce kun zo kun aure mata kuna ta haihuwa 'ya'ya rututu. Sai Allah hana su 'ya'yan, sun samu kuɗi sun gina gidajen su, ko sai ga su sun tayi sun sayo 'ya'ya an kama su. Dan Allah ya nuna muku ƙaryar da suke yi muku. Ashe ana iya ba da kuɗi a je a sayo 'ya'ya, ku Allah ya ba ku ba tare da kun sayo ba, su ko gashi sun tayi sun yo da kewa, sun yi sarandin 'ya'ya. Shi yasa kada a yi muna yaudara. Al'ummar da duk ba ta da yawa ba ta kai labari. Sanadiyyar China ta shiga gaban kowace ƙasa a duniya a yanzu ta ɓangaren dai aiki da ƙere-ƙere. Miye dalilin su? To don mi ba a ce China sun yawa ba sai an ka ce Nijar ta yawa? Da mu da China waye yawa? India tana daga cikin ƙasashen da suka ci gaba a duniya, suna da yawa. Haka ne ko ba haka ba? Pakistan yanzu han makamin nukiliya su ma suna da yawa. Ah, to me yasa yawan su bai sa an ka ce sun ci baya ba? Najeriya a Afirka tana sahun gaba, kuma ta fi kowace ƙasa yawan jama'a. To ina ne yawa ya kawo matsala? Kai ba yawa ne an matsala ba. Abinda an matsalan mu na farko, ba mu son mu nemi ilimi, ilimi na addini da kuma ilimi na boko na ƙere-ƙere. Matsalan mu ta biyu, ba mu son mu yi aiki, domin su ma mutanen China ai yawan su amfanin shi saboda suna aiki ne, ba kwanci suke ba. Abu na uku shine cewa akwai 'yan ƙwarori masu hallaka al'umma. Su can China in ka ɗauki dala 5,000, dolar 5,000, hukuncin ka kisa. Dolar 5,000 in ka sata a China kashe ka za a yi, don za ka cuci al'umma ne.
Mu ko nan sai ka ba dolar 5,000 ba, miliyar 5 zaka ji an ce wani ƙato ƙaton kaddara guda ya ɗauki 5 miliyar na al'umma ya ajiye makainai. To kenan baitul malin sai kaga mutum 10 sun raba shi. Ya za a yi a ce mun yi yawa? A'a, akwai dai masu hallaka al'umma. Ko duk kuɗin duniya an ka kawo aka ajiye a cikin baitul mali, sai an ka samu mutum 10 suka raba, su halaka ƙasa kenan. Wannan shine illar 'yan boko, ku ne kun ka kashe ƙasashenmu. Ba malamin da ya taɓa shugabanci tun daga lokacin independence har zuwa yanzu. To duk illar da akwai ta shugabanci, ga ku danganta ta zuwa ga malamai. A tambaye ku kuɗin ƙasa da an ka ce an rarrabe an yi watan da su, wani malami an ka ba? Jika 5 ɗin da ake ba malami cikin envelope a ce akramaka Allah ayi mana addu'a, ita wannan jika 5 da ita ce malamai suka mai da ƙasa baya. Bayan mutum guda sai ka iske yana hawa mota 10, har da karuwarsa tana hawan motar miliyan 50. Sannan ku zo ku ce mutane wai malamai sun mai da ƙasa baya. Kai da karuwar kama motar da take hawa da kuɗin al'umma ne. To da haka waɗannan maganganu wallahi a kiyaye su. To don haka wala ɗaliba ilmi tafsiri, ko ɗalibin ilimin tafsiri sai ya san usulul fiqh don zai taimaka mai wajen tafsiri. Walal bahitha fil aqaidi, haka mai bincike cikin aqida, nan na darasin mu yake. Kakkata kai karatun aqida baka san ka'idodi na usulul fiqh ba, za a iya cuta maka. Da wannan ne yan shi'a suke ta ƙoƙarin su koya ma ɗaliban su ilmul kalam. Ahli sunna in baka karanta usulul fiqh baka san ka'idodi, kada ka tattauna da yan shi'a, dan mutane ne masu matsala. Sun koya ma ɗaliban su yadda ake tattaunawa, ko ka kawo aya da hadisi sai a juya da su, sai ka san yadda ake tattaunawa. Yace inna qawa'idahu, lalle ƙa'idodin usulul fiqh muhakkamatun, suna yin hukumci, ana kai musu hukumci, ayi aiki da su fi jami'i hadhihi al-ulum, a cikin dukkan ilmin mukka. Ashe mai tafsiri ya kamata ya san usulul fiqh, mai hadisi ya kamata ya san usulul fiqh, mai fiqhu ya kamata ya san usulul fiqh. To bari mu ƙara da magana wani malami don mu kawo maganganun malamai, kada a ce ra'ayin mu ne muke kawowa. Ah, lafiya da wani. Qala ibn Uthaymin, wani babban malami ne Ibn Uthaymin, ai an san shi ko, rahimahullah, Allah shi masa rahama, wa rahimallahu jami'al muslimin. An ilmi usulul fiqh, ga maganar da yayi game da usulul fiqh shi malam ya ce fala yanbaghi li talibil ilmi, bai dace ba ga ɗalibin ilimi an yufarrita fihi, yayi sakaci game da ilimin usulul fiqh. Wa ma'a kaunihi yusamma usulul fiqh, malam ya ce tare da ana kiran shi ilimi na usulul fiqh, fa huwa usulun aidan li ghairi fiqh, ilimi na usuli ba na fiqh kadai ba. Kaji abin da malam ya ce, idh yumkinu, yana yiwuwa an tastakhdimahu, kayi amfani da ilimin usulil fiqh fi babi tauhidi, a cikin ɓangaren tauhidi. Thumma mathala, sannan malam ya buga misali rahimahullah, Allah ya masa rahama, wa rahimallahu jami'al muslimin, bi mithalin wadihin, bi mithalin, da misali, waddaha fihi, wanda ya bayyana a cikin shi imkana isti'mali qawa'id hadha al-ilm fi bab at-tauhid, yadda ake iya amfani da ka'idodin ilimin usul fiqh a cikin tauhidi. Thumma qala, ya ce idan fa yumkinu an tastakhdima usul al-fiqh fi bab at-tauhid, kana iya amfani da ka'idodin usulul fiqh a ɓangaren tauhidi da aqida, wa fi babit tafsiri, da ɓangaren tafsiri, wa fi babil hadisi, da cikin babi na hadisi, wa fi kulli shay'in, ya cika cikin komi. Fa huwa min al-muhimmati, yana daga cikin ilmomi, abubuwa masu muhimmanci jiddan, ƙwarai da gaske. Wagga magana malam mun ka kawo saboda wani in ya ji sabuwar irin wannan magana zai iya ce maka daga ina ka samu wannan. Ya ce to wa ma ahsana, ka yi mamakin ma ƙalahu, abin da ya faɗa Ibnu Daqiq al-Eid, wani malami ne ake kira wato mi Daqiq al-Eid rahimahullah. Shi wannan malamin shi na daga cikin malaman da suka yi rubuce-rubuce ƙwarai a musulunci, kuma ya yi wani littafi a Hadithul Ahkam. Kun san muna da tafsiri na ayatul ahkam ko, a tattaro ayoyin da suke da alaka da hukunci ko. To shi Ibnu Daqiq al-Eid yana daga cikin waɗanda sun ka tattaro ahadithul ahkam, kamar yadda Nailul Awtar na Imamu Shaukani an tattaro hadisai da suke da alaka da hukunce hukunce, shi ma Ibnu Daqiq al-Eid sai tattaro hadisai ahadithul ahkam. To Ibnu Daqiq al-Eid mi ya ce game da usulul fiqh?
Rahimahullah wa rahimallahu jami'al muslimin. Usulul fiqh, ilimin usulul fiqh huwa alladhi yaqdi, shine yake hukumci, wala yuqda alaihi, ba a yi masa hukumci. Ma'ana duk matsalar da ta taso in ana son a warware ta, ina za a koma? Usulul fiqh. To yanzu wa karanta usulul fiqh cikin ɗalibai? Galibi sai ka ji an ce kai waɗannan duk ba su da amfani, ilmin muka ne wanda ba su da amfani. Ina kira zuwa ga ɗaliban ilmi, wallahi kada ku yi gaugawa, kada ku yi gaugawa. Ilimi baya son gaugawa. Idan ka samu usul ulumul ala ka gane su da kyau, wallahi sai ka koma ga Allah kana karatu mai amfani. Saboda malamin da yake da usulul ulumun yana ɗaukar littafi ya karanta, in ya karanta mas'ala ɗaya zai iya fitar da 10. Iliminsa bai takaitu ga abin da yake rubuce ba. Amma in baka da ulumul ala, kullum abin da aka koya ma shine ka sani. Baka iya mi, baka iya ƙara wani abu, saboda baka da ƙa'idodin ilmi. Muna ganewa? To, ya kawo abubuwa guda biyu waɗanda za mu faɗe su. Wa mimma yubayyinu adam iqtisari fa'idatil qawaid al-usuliyya ala ilmi al-fiqh, abinda zai nuna maka cewa shi ilimin fa'idodin ilimin usulul fiqh ba su takaita ba, takaita shine iqtisar, ba su tsaya ba akan ilmul fiqh faqat. Ma ya'ti, ga abubuwa da ya kawo, bari mu bada su. Awwalan, na farko, anna mawdu'a usulil fiqh huwa al-adilla. Shi ilimin usulul fiqh abinda yake tattauna kan shine mi? Dalilai. Ma'ana shi usulul fiqh yana karantar da kai yadda za a samo dalili ingantacce kuma a kafa dalili a ƙa'ida ta hanyar da ta dace, kama zakara zalika jam'un min al-usuliyina. Muna ji wannan malaman usulul fiqh sun faɗi wannan. Qala shaykhul islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah yake cewa mawdu'uhu, mawdu'in ilimin usulul fiqh ma'rifatu dalil shar'i, ka san mi dalili na shari'a, wa martabatuhu, kuma ka san matsayinsa. Sanin dalili yana buƙatar ka san mi, ka san matsayinsa, saboda dalilai akwai lokacin da za su zo kamar sun ci karo da juna, to sai a ce wannan dalilin yana gaban wannan, wannan yana gaban wannan. Akwai am, akwai khas, akwai mutlaq, akwai muqayyad, akwai mujmal, akwai mubin, akwai nasikh, akwai mi al-mansukh. Sannan kuma akwai ma'arifatu an-nassi wa ma'arifatu maqsadun nass. Idan baka san waɗannan abubuwan ba, in an zo ana tattaunawa da kai, mi zaka ci? Babu. Mutai thaniyan, har yanzu a safha ta 25, anna tatbiqatil ulama, aiki da malamai sun kai tabbaqa li hadhihi alqawaid alusuliyya, ga ka'idojin usulul fiqh fi ulumin ukhra, a cikin waɗansu ilmummuka daban-daban, ala marril usur, akan dukkan zamunna, shahidatun, suna shaida, bi anna usul al-fiqh, cewa ilimin usul al-fiqh ghayra mukhtassatin, waɗannan ƙa'idodin ba su keɓanta ba, bi ilmi al-fiqh faqat, ga ilmin fiqh kadai. Wa bayanu zalika fi ma yati, gashi. Na'am. To, al'amru al-awwal, al'amari na farko, تطبيق المفسرين لتلك الأصول في علم التفسير. Malaman tafsiri sun yi amfani da waɗannan ƙa'idodi. To tunda malamai suka yi tafsiri sun kai amfani da su, ya nuna kenan suna aiki cikin mi? Cikin tafsiri. Tunda inda sai cikin fiqh za a aiki da su, to ai malamin tafsiri bai dace ya amfani da su ba. To yace inna nazira fi kutubi tafsir, wanda yake kallon littattafan tafsiri, sai yajidu annaha, zai samu cewa waɗannan littattafan mali'atun, sun cika, bi tatbiqil qawaid al-usuliyya, da amfani da ka'idodin usul. Wa anna tatbiq al-mufassirin laha, amfanin da malaman tafsiri suka yi da waɗannan ka'idodi, ghayra munhasiratun fi ayatil ahkam, ba wai sai cikin ayoyin da sun kai bayanin hukumce hukumce ba, Bal shamilatul laha, sun haɗe da ayoyin da suke da alaƙa da hukumce-hukumce na fiqihu, wa li ghairiha min al-ayat, da sauran ayoyi allati la ta'allaqa laha bil ahkam al-amaliyya, waɗanda ba su da alaƙa da wato hukumce-hukumce na ilimin fiqihu. To mu ajiye wannan tunda misali ne ya bayar. Ka duba safha ta 26, safha ta 26. Muna ji ko? Misalu zalika, mun gani ko? Tabbaqa al-wahidi, Imam al-Wahidi, wani malami ne daga cikin malaman tafsiri, rahimahullah, Allah ya masa rahama, yana da littafin tafsiri, qa'idata hamlil mutlaq ala al-muqayyad. Yayi amfani da qa'ida ta hamlil mutlaq ala al-muqayyad fi mas'alati ar-ru'ya, tare da mas'ala ta ru'ya, ganin Allah ranar tashin alkiyama, ma'a annaha min mashhurati masail al-i'tiqad, tare da cewa suna daga cikin mafi shahara ka'idodin aqida. Qala rahimahullah, sai ya ce a ciki fi tafsiri qawlihi ta'ala, a wajen fadar Allah subhanahu wa ta'ala, la tudrikuhu al-absar, ai an ce gannai gani bai iya rishika Allah ko, wa huwa yudrikul absar, Allah shine yake ganin gani, ganin ma Allah yana ganin sa. Suratul An'am aya ta 103, ya ce ai fi dunya, kenan da anka ce ba a ganin Allah, sai ce abin da ake nufi fi dunya. Yace li'annahu wa'ada fil qiyama ar-ru'ya, domin Allah yayi alƙawarin za a gan shi ranar tashin alƙiyama, bi qawlihi wujuhun yawma idhin nadira, waɗansu fuskoki a ranar tashin alƙiyama suna cike da haske, shine nadira da dadun, ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im ila rabbiha nadira, suna kallon Ubangiji. Sai ya ce wal mutlaqu, wanda ya zo nassi in ya zo sake, shine la tudrikuhu al absar, ya zo mutlaq, ba a ganin Allah kwata kwata. Sai ya ce yuhmalu alal muqayyad, za a ɗauke shi a yi amfani da shi a dabaibaice shi da mi, da wanda ya dabaibaice shi ne ila rabbiha nadira. Tunda ya ce la tudrikuhu al-absar, ma'anahu la tudrikuhu al-absar la fi dunya wa la fi al-akhirah. Amma da ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, qayyadahu bid dunya li'annahu akhbara annahu yura yawm al-qiyamah. Kaga wannan ka'ida ce ta usulul fiqh, kuma an yi amfani da ita cikin tafsiri, kuma an tabbatar da mas'ala ta mi, ta aqida. Oh, ya ce to dibo, wa mimma yazidu al-amra wuduhan, yana daga cikin abin da zai ƙara bayyana al'amari, annal musannifina, masu wallafe wallafe, masu buga littafi, masu rubuta littafi, fi ulumil Qur'an, a cikin littafin ulumul Qur'an, zakaru mabahitha adida, sun bayyana ƙa'idodi masu yawa, muta'alliqa bi usulil fiqh, waɗanda suke da alaƙa da usulul fiqh. Wa ma dhaka minhum, wannan al'amarin bai kasance daga gare su ba, illa li'anna al-mufassira, sai dan mai tafsiri bi amassil hajati, yana da matuƙar buƙata ila tilkal mabahith al-usuliyya, zuwa ga waɗanga mabhath na usulul fiqh. Ma'ana cikin ulumul Qur'an sai a kawo wasu ka'idodi na usulul fiqh saboda suna da alaka da mi, saboda suna da alaka da ilimin alqur'ani. Yace misali, fanzur, ka kalla, ala sabilil misal, akan ta fuskar misali, kitab al-Itqan lis-Suyuti rahimahullah, al-Itqan fi ulumil Qur'an, haythu dhakara anwa'an min ulumil Qur'an. Imam Suyuti ya faɗi ɓangarori daban-daban na ulumul Qur'an, mas'ala ɓangare ɓangare guda 80 ya kawo. Ɓangare a cikin ulumul Qur'an, mas'ala na al-ulumul Qur'an guda 80, kuma kowace mas'ala sai dan tsakara maka cikin fannin alqur'ani kala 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 guda 80. To alal aqalla in ka samu wani littafi, kowace mas'ala ka fahimce ta a jumlace, ko da ba a fayyace ta ba, ka samu mas'ala 80 ka riƙe su don ka san yadda ilimin Qur'ani yake. Nawa ka sani? Sai ka tashi kai karatu. Wa hiya min mabahith usulil fiqh, sai ya kawo su daga ciki akwai waɗanda suna da alaka da usulul fiqh. Fa mimma zakarahu, yana daga cikin abin da Imam Suyuti ya kawo min al anwa'i na nau'uka, dibo an-naw'ul khamis wal arba'una, Imamu Suyuti da ya zo nau'i daga cikin ulumul Qur'an, nau'i na 45, sai ya ce fi amihi wa khasihi. Ana son in kana tafsirin Qur'ani ka san am, ka san mi, ka san khas. Kaga wanga mabhath ne na usulul fiqh, kuma ya zan usulul tafsiri, kuma ya zan ulumul Qur'ani. An-naw'u sadis wal arba'una, nau'i na 46, fi mujmalihi wa mubayyinihi. Ka san lafazin alqur'ani wanda ya zo dunkule da wanda ya zo mi bai rarrabe fayyace. To kaga am cikin Qur'ani guda nawa akwai, mujmal cikin Qur'ani nawa akwai? An-naw'u sabi'u wal arba'una, nau'i na 47, fi nasikhihi wa mansukhihi. Ka san nassi wanda ya shafe da wanda aka shafe shi, kuma ka san bambancin annasku indal mutaqaddimina wa indal mutaakhirina. Su magabata in sun kace nasikh wal mansukh, yana iya ɗaukar wanda an ka shafe hukuncinsa, kuma wani lokaci suna nufin a'a, nassin da an ka takaita hukuncinsa. A wajen mutaqaddimina wani lokaci in sun kace annasikh wal mansukh suna nufin al'am wal khas, wani lokaci in sun kace annasikh wal mansukh suna nufin al mutlaq wal muqayyad. Amma nan in kace mutaakhirin an ce annasikh wal mansukh, shi yasa da yawa daga cikin wanda sun kace ai an yi kuskure, Imamu Suyuti yayi ta kawo annasikh wal mansukh, amma yayi kuskure saboda ya sa al-mutlaq da al-muqayyad ciki da al-am wal khas, ba a san cewa a'a, istilahul mutaqaddimina su in sun ce an-nasikh wal mansukh yashmalu an-nasikh wal mansukh wal am wal khas wal mutlaq wal muqayyad. An-naw'ul khamsun, cikin nau'uka na alqur'ani, na ilimin qur'ani da Imam Suyuti ya kawo na 50, fi mantuqihi wa mafhumihi. In an ce mantuq, ma dalla alaihi al-lafzu fi mahallin nutq. In an ce al-mafhum, ma dalla alaihi al-lafzu fi ghairi mahallin nutqi. Ɗalibin ilimi in ka ji wannan ai sai kai ta mamaki, ko ba haka ba? Ka ce menene mantuki? Mantuki shine abin da Qur'ani ya faɗa ƙarara. Mafhumi shine abin da Qur'ani bai faɗa ƙarara ba, ko nassi, tunda ba sai alqur'ani ba. Bari mu ba da misali, saboda wani zai iya cewa kai aka kallawa ni dai ban gane abin nan ba. Idan mutum ya yi ma mace ƙazafi cewa ta yi zina, me hukuncinsa? Eh, bulala nawa za a yi mai? To madalla, akwai hujja? Ina dalili? Eh, walladhina yarmuna muhsanat thumma lam yatu fajliduhum. To mun ji. To idan namiji ne mutum ya makazafi fa? A'a, yanzu da hukuncin muke son mu yi, bulala nawa za a yi masa? Ai kazafi dai an ka ce kazafi, hukuncin sa nawa? To ala ayyati hal, babu bambanci tsakanin namiji da mace. In ka yi ma namiji kazafi, in kai ma mace kazafi bulala 80, in kai ma namiji kazafi bulala nawa? 80. To amma ina aya, ina hadisi? To na mace mantuki na wallazina yarmuna almuhsanat, waɗanda suka yi ma mata kamammu ƙazafi, hukuncin su bulala 80. Sai malamai sun kace to almuhsanatu sifa ce ta mata, amma abin da za mu fahimta illar da tassa aka yi masa bulala 80 saboda ya yi ma mace kamamma ƙazafi. To namiji kamamme shi ma in ka yi masa ƙazafi za a yi maka bulala 80, domin za a fahimci illar da tassa an ka hana ka don kada ka ci mutuncin masu mutunci, da mutuncin namiji da mutuncin mace. To kaga kenan na mace mantuki na namiji kuma mi mafhum. To ya an barka ba a yi maka bayani ba, shin kana gane mantuki da mafhumi? Sai dai kawai ka ji an yi waɗansu bayanai. To a an tsallake a fi mushkil annau ath-thamin wal arba'un, jazakallahu khairan. Fi mushkilihi ko ma dalla fi mushkilihi. To bai mu yi shi kafin mu je wanga bayani. Fi mushkilihi, a cikin abin da ya shafi nau'i na 48, Imamu Suyuti ya kawo mushkilihi. In an ce mushkil shine mai rikitarwa. Cikin ƙawa'idi ya ce ja'alaha shaykhu Shehu Malami ya sanya ta alami 18 baban, akan babi nawa? Sai ce mi liyakshifa, don ya kuranye ma ya yaye ma abin da ke tare da kai minal to minal ashkal, na rikice rikice ko rikitarwa. To mushkilihi, cikin Qur'ani ma akwai abin da zai rikitar da kai. Wa muhimil ikhtilafi, kuma ya sa ka sa tsammanin abubuwa sun sassaba, wata naƙuri sun warware juna. Sai ka koma ma ƙa'idodin usulul fiqhi, sai ka gane wannan bai ci karo da wannan ba. Alhamdulillah kathira. Yahdikum Allahu yuslih balakum. Idan ba karanta usulul fiqhi ba, sai a ce maka wannan ayar ta ce kaza, wannan ta ce kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alhamdulillah kathira, yahdikum Allahu yuslih balakum. A cikin suratul an'am mi Allah ya ce? Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzir. Kaji cikin Qur'ani gaba ɗai babu abin da an ka haramta sai cikin illa an yakuna maitatan, sai mushe, aw daman masfuhan, ko jini mai gudana, sai ce mi aw lahma khinzir. Eh, fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bih. To a nan sai mun ka samu ko wasu abubuwa ba waɗannan ba. Hurrimat alaikumul waddamu wa ma uhilla wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam. Ah, to kuma an ce cikin abin da an kai mai wahayi babu haramun in ba wannan ba, kuma wannan yana daga cikin abin da an kai masa wahayi. To ya za mu yi da wannan? A akwai iskali ko babu? Ya za mu yi da shi? To kaga in babu sanin ƙa'idodi na usulul fiqhi da ƙa'idodin da ake bi wajen at-tawjih bainal aqwal ko at-tawjih bainan nusus ash-shar'iyya, sai ka je ka afka cikin matsala. Dibo, idan ka ce akwai abin da ake kira ikhtilaful awqat, sabawar lokuta. Idan lokuta suka saba, to magana ba ta zama ƙarya. Idan ka ce a tambaye ka wane, misali yanzu idan aka ce wani abokinka, sai ka ce yana nan. Yanzu in tambaye ka yanzu misali kana da wani abokin ce wane wane wane, sai ka ce yana nan baya nan. Hankali yana ɗauka wannan? Eh, yana nan baya nan. Ka gani? In ka ce a'a, ina nufin yana nan a jiya, a yau ne baya nan, babu matsala. To qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman al'ana, tunda suratul an'am makkiya ce, shi ko wancan hurrimat alaikumul maitatu yanzu kuma al'ana fil madina. Shi yasa in baka san waɗannan ƙa'idodin ba, wallahi kai hattara. Ƙa'idodi ne guda takwas, duk mai son wannan ilimin ya gane shi ya haddace su. A garin Maraɗi da muka yi karatu a daura an kawo su, baiti ne guda biyu, sai ka haddace su. An gane ko? Kuma ka saurari karatun da aka yi a can a darasi na ƙarshe ne ina ganin aka yi su ko? Darasi na ƙarshe ne ina ganin. Kuma ka diba cikin littafin Mafatihu Tafsir na Ustad Dr. Ahmad Sa'ad Al-Khatib, babi na ta'un at-tanaqud ya kawo su. Ga su: fi tanaqudi min ash-shurut wahdatun thaman, وحدة الموضوع والمحمول والمكان، وحدة الشرط والإضافة، الجزء الكل، القوة الفعل، وأخيرا الزمان. Baiti biyu ne, ba zan yi bayanin su ba yanzu saboda mu bari zuwa gaba zan yi muku bayanin su, na yi alkawari zan yi muku bayanin su, amma mu bari mu ƙare abubuwan da suke nuna cewa ilimin usulul fiqh yana da alaƙa da ilimin alqur'ani da sunna.
A wannan iskal ɗin, akwai wani wanda ake cewa kamar idan an zo za a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda baya rubutu kuma baya karanta takarda.
Eh.
Sai yake cewa ina hujja, ake cewa alladhina yattabi'una rasulan nabiyil ummi. Sai ya ce ai kafin zuwan alqur'ani, saboda a can kuma an ce wa ma kunta tatlu min qablihi, kafin zuwan alqur'ani. To kawai sai rikita mu.
A to ai ya ce wala takhutuhu, can min qablihi ne, shi ko wala takhutuhu ba za ka rubuta shi ba, saboda wannan la linafil mustaqbal ce. La takhutuhu bai ce ma khattatahu ba. Akwai bambanci tsakanin ma khattatahu, la takhutuhu, ba za ka taba rubuta shi ba, ya ce ai nafiyul mustaqbal ne yayi. Akwai nafiyul madi, akwai nafiyul mustaqbal. Lam yadhhab, lam li nafiyil madi, lan yadhhab li nafiyil mustaqbal. Ma qara'a li nafiyil al madi, la yaqra'u li nafiyil mustaqbal. Dole wallahi wannan karatun da za mu yi saboda mu san ka'idodin da za a tattauna. Za mu yi karatu kan wani harafi, ba zan faɗi harafin ba. Wani harafi na in aka shige shi aka fara bayani, in ya kutsa da kai cikin aƙida, ya kutsa da kai cikin ilimin tafsiri, harafi guda ya kama tawuliliya da kai, wallahi in baka san karatu ba za ka gane kurinka. Amma ba zan faɗi harafin ba, amma za a yi karatun anan insha Allah. Anan da Magaram nake nufi, ba dole ba sai anan. Mun gane ko arma? To dama haka suke yi da 'yan Shi'a da Mu'tazila da firqud dalla da gulatu sufiya da wane ne da wane ne, duka sai su karanta lugha, su karanta ka'idodin usulul fiqh. In baka sani ba kawai sai zo su yi wasa da hankalinka, amma da ka san ka'idodin kawai sai ka ce bismillah. Kana zuwa da mutum ya kawo ka'ida, kai ka san inda ya banda, dama shubha ce ya laɓe bayanta, sai ka san yadda za ka yi da shi. Ba tso wallahi in kana da ilmi baka jin tsoron tattaunawa, in dai ka fahimci aqida ta ahli sunna, ko shedan ya bayyana wallahi zaka iya tattaunawa da shi wallahi. Allah ya kyauta. Al'amru Thani, abu na biyu wanda yake nuna ilimin usulul fiqh bai takaita ga fiqh ba, bayan ya baka waɗancan misalai, sai ya ce anna shurrahal hadith, malaman da suke sharhin hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, wal musannifina, da malaman da suka yi littattafai, sun ka wallafa littattafai fi ta'wili mukhtalifil hadith, wajen bayanin hadisan da kamar ake ganin sun ci karo da juna, wanda ita ce daurar da muka fara a garin Maradi akan wannan ilimin, wa mushkilihi, da kuma mushkilul hadith, hadisan da ake ganin kamar suna cin karo da juna, suna warware juna. Yata'arraduna li dhikri alqawaid alusuliyya, sai kaga in za su hada tsakanin hadisi da hadisi za su bijiro da ka'idodi na usulul fiqh. Inna ma li bayani wajhi dalala min alhadisi ala alhukm almuayyan, dan saboda su yi bayanin hukuncin dalala, ma'ana min alhadisi ta hadisi, ala alhukm almuayyan, akan wani hukunci. A imma li bayani wajhi ad-dalalati, tana yiwa su kawo ka'idodin usulul fiqh. Imma an gane ko kalima ta imma, riƙe da kyau, imma harafi na ya zo don mi amma na imma? Ah, shartiyya, shartiyya, shartiyya ha cikin hurufin sharɗi akwai imma. Ha bani ba taraddud, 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 in ba ta cikin hurufin taraddud. Lishai'aini. To kun ga kuɗi ba ku gani, saboda wani lokaci karatu inda ke bamu wahala, kalimomin kansu ba musamman ma'anarsu ba, in ana tattauna da wannan sai a cuce mu. Yanzu wanda ya san ka'idodi huruful ma'ani, in ka san ma'anarsu, ka duba cikin Mughnil Labib an Kutubil A'arib libn Hisham al-Ansari da sauran littattafai. Wannan misalin guda ne baku. Imma littafsili wat tamyizi, amma littafsili wat tamyizi tana nufin mi? At-tafsil. In an tambaye ka mi amma ma'anar tafsil, shine rarrabewa. Shi yasa Allah ya ce fa imma mannan ba'du wa imma fida'an. Fa ammal yatima wa amma sa'ila wa amma bi ni'mati rabbika, mayyaza baina hadhihi al-ashya. To nan in ma li bayani wajhi dalalati kenan, in malamai sun ka kawo ka'idodin usul fiqh, Ko dan su yi bayanin ma'ana min alhadisi, akan wani hadisi, daga wani hadisi, alal hukm muayyan, su bayyana hukuncin da suke so, wa imma li jam'il ahadith allati zahiruha at-ta'arud, ko su kawo ka'idodin usulul fiqh dan su nuna maka wannan hadisin bai ci karo da wannan hadisin ba, kamar yadda waɗansu makiyan sunna suke faɗa. Wala yaqtasiruna fi dhalika, ya ce ba sa takaitawa a cikin amfani da ka'idodin usulul fiqh ala ahadithil ahkam, akan hadisai na hukumce hukumce, bal isti'maluhum, a'aha, amfanin da suke yi litilkal qawaid al usuliyya, ga ka'idodin usulul fiqh, shamilun laha, ya haɗe ga hadisan da suke da alaka da hukumce hukumce, wali ghairiha, da waninsu, min al ahadith, na daga cikin hadisai. Kenan wannan ya nuna usulul fiqh yana da alaka, ƙa'idodinsu suna shiga har cikin mi, har cikin bayanin hadisai na aƙida da waɗanda ba na aƙida ba. Safha ta 28, mu je safha ta 28 saboda lokaci ya fara tafiya, mu yi haƙuri. Al'amru thalith, abu na uku, safha ta 28, anna ulama al'aqida, malaman aƙida, wa man tasadda minhum, da wanda daga cikinsu yayi tsaye tsayin daka, tasadda shine gittowa, an gane ko? Amma man istaghna fa anta lahu tasadda. To tasadda minhum, daga cikin malaman aqida wanda yayi tsaye tsayin daka ya gitta, li raddi shubuhatil firaq dalla, don yayi raddi ga shubuhohin firaq dalla, wato kamar hanyoyi daban-daban ko firaq waɗanda suke batattu, waza'iga, da waɗanda suka karkace, anil haqqi, daga gaskiya, yastakhdimuna alqawaid alusuliyya, za su yi amfani da ƙa'idodin usulul fiqh fi taqriratihim, a lokacin da suke tabbatarwa, lil masail al aqdiyya, ga ƙa'idodi na mas'aloli na aqida, wa fi rududihim, da raddin da suke yi, ala ahli al ahwa'i, ga ma'abuta son rai. Duk wani mai aqida ba ta ahli sunna ba, sai ka iske abu biyu ne ke tare da shi, ko jahilci ko son rai. Duk mutum in ka ga ya bata a duniya, to ɗaya daga cikin biyu shi yake tare da shi, ko dai ya zama tomi jahili ne, bai yi karatu ba, sai a zo a yi wasa da hankalinsa, ko kuma ya zama tomi ya san gaskiya baya son ya bi ta. To ai ko shaɗan ya san gaskiya baya son ya bi ta ne, tunda tare da mala'iku ya zauna. Ma'a annal mawdu' alladhi hum bi sadadin raddi alaihi, tare da cewa su malaman nan da suke raddi, maudu'in da suke raddi, hum suke bi sadadin raddi, suke akan, shine sadad, in an ce huwa bi sadadi kaza, yana akan kaza gadan gadan. To hum bi sadadin raddi alaihi, wanda suke raddi akan shi, laysa lahu alaqatun bil fiqh, bai da alaqa da fiqh. Ma'ana malaman da sun kai rubuce-rubuce kan aqida da raddi akan waɗansu, sai su yi amfani da ƙa'idodin usulul fiqh su tabbatar da aqida ta ahli sunna, su yi raddi ga aqida da ba ta ahli sunna ba, tare da cewa abin da suke tattauna akan shi ai ba fiqh na ba, aqida ce. Don a nuna maka ƙa'idodin suna da alaƙa da mi? Da usulul fiqh, suna da alaƙa da aqida. To wannan shine abu na uku da ya kamata mu kawo don mu gane ilimin ƙa'idodin usulul fiqh suna da alaƙa da aƙida, don ga malaman tafsiri sun yi amfani da su, ga malaman hadisi sun yi amfani da su, ga malaman mi aƙida sun yi amfani da su. Don haka daga yau gakka taɓa sa tsammanin usulul fiqh ana karatun shi ne don saboda mi fiqh kawai. A'a, ƙa'idodin sa don dai ya shahara na ana ce mai usulul fiqh, amma al fiqh ma'anahu al fahmu. Kenan usulul fahmi, usulu fahmi kitabillah, usulu fahmi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, usulu fahmi wato al masail al mustanbata min al kitabi was sunnah ala fahmi salafi salih. Daga yau kaka ɗauki fiqhu ana nufin sai wannan fiqhu shi kadai, ba haka ake nufi ba. Wannan shine ya kawo mu ƙarshen wannan darasi. Za mu je hutu na 'yan mintuttuka kaɗan, insha Allahu ta'ala, sai a zo a yi darasi na uku a shafi na 30. Za mu tashi a yi bayanin tasiri, tunda mun ce alƙawa'id al'usuliyya al-mu'athira, to yaya ne suke yin tasiri a cikin matsaloli na aƙida ta ahli sunna? Sannan waye ahli sunna, wane ne ba ahli sunna ba? Idan mun yi wannan, sai a shiga cikin karatu gadan-gadan. Duk wannan muƙaddima ce ake yi, kuma idan ba a yi muƙaddima ba, karatun ba za a gane shi da kyau ba. Arama dole sai da haka. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.